Mu muna godiya ga Allah samun nasara kashe Yalo. Yalo wanda rikakken ɗan bindiga ne wanda ya addabi al'umma a gefen Anka, wanda Allah jiya ya kawo ƙarshen shi da tawagashi wasu daga dama Allah ya kawo musu wafati, kuma inda suka yi hawa kuma abin bai ba su yadda suka so ba, kuma ya rasa ransa. Kuma in Allah da abin da muke samu jihar Zamfara, haɗin gwiwar jami'an tsaro da suka haɗa kan wuri ɗaya yanzu, Allah na kawo mu da nasarori wanda cikin satin nan akalla ba a rasa ɓarawo wanda ya bar duniya ba, an rasa kusan 400 da wani abu yanzu.
Kamar shi Yalo da waɗannan mutane nashi da aka kashe a Anka, kamar ya aka kashe su, kuma waɗanne jami'an tsaro ne suka kashe su?
Eh to, jami'an tsaro kamar yadda nake ce ma haɗin gwiwa ne, don akwai wannan yaran namu acid wanda suna haɗin gwiwa da sojoji tare da hukumar 'yan sanda da su jami'an Civilian JTF na jihar Zamfara, duka haɗin gwiwa ne. Amma inda nan ya ɗauko lamara zuwa wajen wannan yaran namu acid ɗin nan suka tunkaro su inda suka zama, kuma ko da Allah ya sa suka zo yaran sun shirya. Mu ma akwai cikin namu guda uku wanda Allah ya musu wafati, kuma Allah ji kansu da rahama. Amma mu mun yi nasara, su an kashe su, kuma an kashe su kashi na ƙwarai, wanda shi mutuwa shi ɗaya ga al'ummar Najeriya ko al'ummar jihar Zamfara, sai su ma Allah godiya da ci gaba da addu'o'i na nasara da godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Allah shi ƙara mana ɗaukaka, ya ƙara mana daraja ga wannan ayyuka da muka yi. Allah shi ƙara taimakon gwamnatin jihar Zamfara.
Bayan nan akwai rahotanni da suke nuna wanda har gwamnatin jihar Zamfara ma ta fidda sanarwa kan ita ma wata nasara da aka ce an samu a ƙaramar hukumar Gumi. Menene ƙarin bayani?
Shi ma kamar yadda na faɗa maka, 'yan bindiga ne da suka yi taro sama ga mashin 500 suka son su tunkari Sokoto da Kebbi da abin da ya shahi ita Zamfara. To da Allah ya sa sun yi wata ɓanna cikin yankin Zamfara, sun inda suka ebo al'umma da dukiyarsu kusan dabba 2,000 da wani abu sama ma. Amma Allah ya kaddara sun biyo ta garin Gumi, inda Allah ya ba da nasarar jami'an tsaron soja da na 'yan sanda da namu 'yan sa-kai da Civilian JTF. Allah ya ba da nasarar taron su, inda a nan ɗaya an rasa ɓarawo sama ga 300, kuma an kuɓutar da mutanen da suka kamo sama ga mutum 220, wa'anda duka Allah ya ba da nasara mutanen sun fita. To wannan sai mu yi ma Allah godiya akan wannan, kuma muna gode ma Allah.
To Tsaye bai wannan nasara ke nunawa a yaƙi da 'yan bindiga da gwamnatin jihar Zamfara ke da ma dakarun sojan Najeriya?
Wato duk abin da za ka yi kai shi don Allah, Allah na taimakon ka. Idan ka nuna cewa ka jajirce, kamar yadda mai girma gwamnan mu ya jajirce cewa ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba, don babu dalilin da za ka yi sulhun da wanda a zalumi, ka yi sulhu da shi ya koma yana zalunta al'umma, wanda in sun kai ƙara ma to gawa za su kai ƙara, za a ce sulhu akai. Kamar yadda nake gani yankin Katsina nan makwabtanmu, na ga abubuwan da suke don na ganin ma idona, wanda ba wanda isa ka je wajen DPO ko wajen wa ka kai ƙara, to gawa za ka kai ƙara. Mu Allah ya sa gwamnan mu bai yarda da wannan ba. Jajircewar da ya da roƙon Allah da al'umma na tashi yanzu birni da ƙauye ana yi, shine Allah ya kawo mana wannan gudunmuwa, kuma Allah ya sa zuciyar shi yana duban zuciyar shi mai kyau ce, shi yasa mu muka ganin nasarori daga Allah suna hituwa ta inda ma ba zata ba, inda ba mu zaci mu tare su ba sai mu ga sun faɗo muna.
Amma sai ita ma jihar Katsina ta ce ba za ta sasanci da 'yan bindigar nan ba a gwamnatance, kamar mutanen ƙauyuka da ƙananan hukumomi su ne suka matsa a sasancin nan fa.
To abun da nake so gwamnatin jihar Zamfara ta faɗa ma talakawanta cewa ba za ta yi sulhu ba, talakawan su jiya. Mu makwabtanmu nan na jihar Zamfara mu muna riƙa musu. Ka gani in gaskiya ne abin da an ka faɗi. Saboda gaskiyar magana na bi hanya na ga abin da suke gidan mai, abin za kunya, mutum ya ingije mutum. A gabana aka tura wani a gidan mai.
A ina kenan? A ina kenan?
A Faskari, a gabana suka tura wani ga mota, ga mashin, amma aka ce sai ya biya kuɗin babur, kuma ana mai walakanci. Aka tambaye mu muka ce ba mu ma son mu gani, mu yi gaba, saboda me ai sasanci ya kawo wannan walakanci. Kai ka tura mutum baka dubi lahiyar shi ba, ka ce magana gyaran mashin ɗinka, kuma mutane na mugun gudu cikin gari. Shi yasa muke kallon wannan abun kamar tatsuniya ne ake yi, a ce gwamnati ba ta yi sulhu da su ba, al'ummar gari ne. Al'ummar gari sai ka zama jarumi Allah ke riƙa maka, saboda bai yiwuwa ka kaskantar da kanka ga wani mulakantacce wanda aka zami, kuma daga baya ka dawo kana cewa wai Allah ya taimake ka. Ta ina ka ba da kanka ga wanda babu gaskiya gare shi? Mu wallahi jihar Zamfara ba mu ɗau wannan ba, kuma ko yaushe cikin shiri muke, kuma muna roƙo ga Allah ya ƙara riƙa mana.
Ƙarshe menene saƙonka ga al'umma ku?
Al'ummar jihar Zamfara sun dage kuma sun tashi. Dukkan mu yanzu muna magana da duk inda informa yake a gargado. Allah ya ba mu jarumin police, shugaban 'yan sanda wanda yana neman irin wannan Mutanen ɓata gari wanda infomomi cikin mu a gargaɗo a faɗa mana duk inda yake. Wallahi ana wahala, ana wayon da ake yi a kawo shi, a kamo shi, a zo kuma a mai hukuncin da ya dace da shi. Ai ga nan ina faɗa ma kusa da mu nan Dogon Kaɗe, Allah ya ba mu nasarar manyan barayi na ɓangaren Shehu Bagiwaye irin su Alayi Tukur da ɗiyan shi da ɗiyan ƙauna ta da shi kana Alayi Tukur ɗin, duk Allah ya halaka su shekaran jiya. Sun yi aron gama da Civilian JTF da sojojinmu nan, kuma nan ma ba su sha ba. Akalla na an kashe ɓarawo fiye da 50 da wani abu. Kuma duk cikin satin nan, ai banda godiya ba abin da za mu ce ma Allah. Mun gode kuma muna ma Allah godiya.